Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan muhimmancin sallar jam'i. Muhimmancin sallar jam'i. Allah ya san mu kula. Don haka yasa ya kawo babi na 16, at-targhibu fi salatil jama'a, wato kwadaitarwa game da sallar jam'i. To shi wannan hadisi na 136 mun karanta shi a baya. Shine hadisi na 105, darasi na 72, inda muke magana game da falalar sallar jam'i. To ya kawo shi a nan ta wajen bayanin muhimmancin sallar jam'i. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah. Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Salatun rajuli fil jama'a, sallar da mutum ya yi a cikin jam'i, to ba'afu ala salatihi fi baitihi. Ladar tana ninninkawa akan sallar da ya yi a gidansa, wa fi suqihi, da sallar da ya yi a kasuwansa, 25 du'ifan, har ninki 25. Idan mutum ya sallah a jam'i, ladar da yake samu ta fi sallar da ya shi kadai a gida ko a kasuwa ninki 25. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dalili, ya ce wa zalika dalil, abin da ya sa hakan, annahu idza tawadda'a, idan mutum yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja ila almasjidi, sai ya fito zuwa masallaci. Kaga duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi, ana ta rubuta masa lada. La yukhrijuhu illa salatu, babu abin da fito da shi daga gida face niyyar ita wannan sallah ta jam'i a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yaqtu khatwatan, ba zai taku ɗaya ba, ba zai wani taku ba. Asali da Larabci idan aka ce khatwa bil fathi yana nufin almashi, wato shine takawar mutum guda. Amma idan ya zo da dhamma shine al khutwa, yana ɗaukan ma'anar bu'du ma bainal qadamain, wato tazarar da take tsakanin wancan taku da wannan taku. Ba wannan Annabi yake nufi ba. Manzon Allah yana nufin duk sa'ilin da ka ɗaga kafa ka aje, lada ake rubuta maka. Manzon Allah ya ce idan mutum yayi taku, illa rufi'at lahu biha daraja, wato babu yadda za a yi mutum yayi taku guda face an ɗaga masa daraja. Ɗaga daraja, me ake nufi da ɗaga daraja? Malaman hadisi misalin su shine al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, yana juz'i na 4 shafin 216, ya ce abin da Annabi yake nufi da cewar za a ɗaga darajar mutum saboda wannan taku da yake zuwa sallar jam'i, al-ma'ana yazidu sawabuha ala sawabi salatihi wahdahu, lada ce za a ƙara mishi akan ladar fiye da ladar da zai samu idan da ya yi sallah shi kaɗai. To abin da Annabi yake nufi da ɗaukaka daraja, wato shine lada, za a bashi lada. To nan bai tsaya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hutta anhu biha khati'a, kuma za a goge mishi wani laifi a dalilin wannan takun da yayi guda ɗaya. Kaga taku guda ɗaya ne ya samu lada, a dalilin wannan taku an yafe mara laifi. Duk tafiyar da mutum yake ladan ake rubutawa, ana goge masa laifuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza salla, idan ya samu damar yin sallar jam'i a masallaci din, lam tazalil mala'ikatu, mala'iku ba za su gushe ba, tusalli alaihi, suna mar addu'a, ma dama fi musallahu, muddin yana wurin sallarsa. Suna cewa Allahumma salli alaihi, ya Allah ka gafarta masa. Me ake nufi da cewa salatin mala'iku?
Mala'iku suna salati gare shi ana nufin suna nema masa gafara. Wato shine ma'anan mala'iku suna mar salati. Me ma'anar salati? Neman gafara. Suna cewa har ma addu'ar tasu annabi yana gaya mana, Allahumma salli alai, ya Allah ka gafarta ma wani, Allahumma arhamhu, ya Allah ka masa jin kai. Akwai bambanci tsakanin gafara da jin kai. Gafara ita ce a yafe ma laifi, amma jin kai fa a baka wata kyautar da da baka da ita, saboda kyautar Allah ba ta karewa. To duk sa'ilin da mala'iku suke wannan addu'a kuma ka sani Allah yana karɓa, don haka ba shakka wannan yana nuna muhimmancin zuwa masallaci saboda sallar jam'i. Mala'iku suna cewa Allahumma, Allahumma salli alai, Allahumma arhamhu. Sai manzon Allah ya ce wala yazalu ahadukum fi salatin, babu ɗayanku da zai gushe yana cikin sallah, man tazara salata, matuƙar sallar yake jira. Wato abin da annabi yake nufi, ana rubuta maka ladar sallah in dai kana jiran ayi sallah. Saboda haka idan mutum ya zauna bayan sallar maghrib yana jiran sallar isha, wannan zaman rubuta mar ake lada tamfar yana sallah har zuwa lokacin da za a yi sallar isha. Mun yi sharhi game da wannan hadisin. Yana Sahihul Bukhari, babu fadli salatil jama'a, hadisi na 620, kuma yana Sahihu Muslim shi ma haka, babu fadli salatil jama'a wa intizaru salati, babu fadli salatil jama'ati wa intizari salati. Saboda kana samun lada idan ka tafi sallar jam'i, sannan kuma kana samun lada idan ka zauna jiran ayi sallah. Babu shakka wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin zuwa sallar jam'i. Ai kaga waɗannan lada da annabi ya yi bayanin su, idan mutum ya yi sallah shi kaɗai ba zai samu ba. To sai hadisi na gaba, wa an Ibni Umar, wato an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Umar, sahabin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anna Rasulallah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, salatul jama'ati, ita sallar jam'i, afdalu min salatil fazzi, ta fi sallar mutum shi ɗaya, min salatil fazzi, ya zo da riwayar min salatil fardi, ya tabbata daga bakin manzon Allah. Wato ana nufin min salatil munfarid, sallar da mutum ya yi a jam'i ta ɗara sallar da mutum ya yi shi kaɗai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi 27 daraja, da martabobi har 27. Kaga wannan riwaya ta biyu kenan. Wancan hadisin an ce ninkin lada 25 ne, amma a wannan hadisin fa aka ce 27, wanda duk mun yi bayani akan abin da ya kawo bambancin a wancan darasi da ya gabata. Shi ma hadisin Abdullah bin Umar muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka, akwai babu fadli salatil jama'a, hadisin 619, ya kawo su a jere waɗannan hadisan, kamar ya ɗauko ne ma daga Sahihul Bukhari, daga hadisin Abu Huraira sai hadisin Abdullah bin Umar, daga hadisin Abdullah bin Umar sai hadisin Abu Huraira. Saɓani yadda ya kawo shi a nan, shi al-Imam Bukhari ya fara gabatar da riwaya ta 27, lada da mutum yake samu idan ya yi sallah a jam'i fiye da sallar da ya yi shi kaɗai. To sai ya kawo hadisin Abu Huraira wanda yake nuna ladan 25 ne. Kuma ya kawo shi a abwabu salatul jama'ati wal imama, hadisin 645, yana Sahihu Muslim, shi ma dai babu fadli salatul jama'a. Shi ma al-Imam Muslim haka ya kawo su a jere daga hadisin Abu Huraira sai hadisin Abdullah bin Umar. Allah ya kara musu yarda. Yanda ya taho a Sahihu Muslim, salatul rajuli fil jama'ati, salatul rajuli fil jama'a tazidu ala salatihi wahdahu 27.
Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kaga ta fito da bayanin a fili. Manzon Allah ya ce tazidu, ashe tazidu shine ma'anan da annabi yake cewa tudaifu, yana nufin tazidu. Sallar da mutum ya a cikin jam'i ya ɗara sallar da mutum ya shi kaɗai da lada 27. Wato wannan kwaɗaitarwar da ake mana saboda ya tabbatar ma muhimmancin sallah a jam'i fiye da sallar da za ka yi kai kaɗai. To babu ma hadisin da yake tabbatar mana muhimmancin sallar jam'i kamar hadisin Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka wannan hadisin ya fi nuna maka muhimmancin sallar jam'i ga musulmi. Babu shakka. Domin hadisin Aisha shi ɗin ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu haddil marid an yashhadal jama'a, sunan babin kenan. Mara lafiya shin yana iya halartar sallar jam'i ko ya ƙi zuwa? Sai kawo hadisin 633, shine hadisin Aisha. Allah ya ƙara mata yarda. A riwayan nan take cewa lamma mariba Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya rashin lafiya. To sai ta bayyana domin annabi ya yi rashin lafiya ba sau ɗaya ba. Ta ce marabahu alladhi mata fi, rashin lafiyar da manzon Allah ya rasu a ciki. Wato wannan rashin lafiya na ajali, annabi yana cikin wannan rashin lafiya, fa hadarati salat, sai lokacin sallah yayi, wato lokacin sallah ya zo, fa uzzina, aka zo aka sanar da shi. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murru ababakarin falyusalli bin nas, ku yi umarni ga Abubakar ya ba wa mutane sallah. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. A Sahihu Muslim yana babu istikhlaf al-imam idza arada lahu udhrun min marad. Liman ya kamu da rashin lafiya, to ya kamata ya wakiltar da wani ya ba da sallah. Sunan babin kenan. Sai kawo hadisin 418. A riwaya ta al-Imam Muslim, Aisha ta ce lamma thaqula Rasulullah, maimakon lamma marida, wato lokacin da annabi jikinsa ya yi nauyi, kaga kenan rashin lafiyan ya yi tsanani ga manzon Allah. Faƙala, sai annabi ya tambayi matan, a sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Kulda, sai muka ce la, mutane ba su yi sallah ba. Wa hum yantazirunaka ya Rasulullah, suna nan sahabbai suna jiran ka fito ka ba su sallah. Yanda hadisin ya zo, dan al-Imam Muslim ya kawo shi cikakke, yake cewa saqulan nabi, annabi ya samu nauyin jiki, faqala, sai ya ce a sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Kunna la, muka ce a'a, ba su yi sallah ba. Wa hum yantazirunaka ya Rasulullah, mutane suna jiran ka zo ka ba su sallah. Qala, sai manzon Allah ya ce ba'uli ma'an fil mikhbabi, ku zuba min ruwa a cikin kwatanniya, wani babban maɗauki wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ake zuba masa ruwan wanka a ciki, shine al-mikhdab, ina'un nahwul markan alladhi yughsalu fi, wani wato wani babban maɗauki ne na ruwa wanda ake wanka a cikinsa. To sai aka zuba ruwan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce fa fa'alna, sai mu matan annabi muka zuba wannan ruwa kamar yadda manzon Allah ya mana umarni. Fagtasala, sai annabi yayi wanka. Da yayi wanka, thumma dhahaba liyanu'a, annabi ya tafi akan ya yunkura, ma'ana ya qum wa yanhabu, manzon Allah yana son ya tashi. Fa ugumi, ya kawai sai ya faɗi ya suma. Fa ugumi alai, manzon Allah sai ya suma. Can thumma afaqa, sai annabi ya farfado. Fa qala, sai ya sake tambayan matan, a sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Sun yi sallah? Fa qulna la, muka ce a'a, ba su yi sallah ba ya Rasulullah. Wa hum yantazirunaka, suna jiran ka dai ya Rasulullah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ba'uli ma'an fil mikhbabi, ku sake zuba min ruwa a cikin wannan kwatanniyar. Fa fa'alna, muka zuba mishi ruwa. Fagtasala, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanka.
Thumma dhahaba liyanu'a, ya tafi akan ya yunkura, fa ugmi alaihi, sai sake suma. Kaga zuciyar tana so, jikin ya kasa. To al-Imam an-Nawawi da yake sharhi game da wannan hadisin, wanda yana sharhu sahih Muslim, juz'i na 4 shafin 102, ya ce a dalilin wannan dalilun ala jawazil igma'i ala al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihi. Don haka idan aka ce maka annabi yakan suma, kar kai mamaki, babu shakka akwai hujja. Kaga suma ta samu annabi, kuma ba annabi Muhammad kaɗai ba ne. Yace annabawa suna samun wato tsananin ciwo wanda ta kai ga har ma suna suma, salawatullahi wa salamuhu alaihim. Wala shakka fi jawazihi fa innahu maradun. Don haka kar ka ɗauka na ƙasa ce ga annabi a ce ya suma, rashin lafiya ne. Rashin lafiya ko ba na ƙasa ba ne ga ɗan adam, kamala ne. Wal maradu yajuzu alaihim ajma'in. Idan aka ce annabawa sun yi rashin lafiya, wannan babu shakka ba matsala ba ne, ai saboda mutane ne. Amma abin da ba za a danganta shi ga annabawa ba, bi khilafil junun, taɓin hankali. So kaga akwai bambanci tsakanin suma da taɓin hankali. Idan aka ce annabin Allah ya samu taɓin hankali, na ƙasa ne, babu shakka duk ɗan adam ya san idan aka ce wani ya samu taɓin hankali, na ƙasa ce, saboda yana iya aikata abin da mai hankali ba zai yi ba. Amma idan aka ce mutum ya suma, kaga ya fita hayyacinsa, baya motsi, ba zai yi komi ba, wannan kamala ce ba na ƙasa ba ne, saboda tsananin ciwo shi yake kawo suma. Kuma suma da kake gani rahama ce ta Allah ga ɗan adam. Maimakon zafin ya yi ta ƙaruwa gare ka, sai Allah ya sa ma zafin da jikinka zai ji yana da iyaka. In zafin ya wuce wannan iyakan, sai Allah ya ɗauke maka shu'ur, ba za ma ka ji zafin ba. Kaga taimakon ka Allah ya yi. Maimakon ya barka a cikin wannan azabar, ciwo na tsanani kuma dole ka daure, sai Allah ya sa duk wata cuta da ka sani, zafin da za ka ji yana da iyaka. Idan zafin ya kai wannan iyakan, to Allah sai ya sa ma suma. Idan ya wuce iyaka na jure ma suma, sai mutuwa ta zo. Ashe kaga da suma da mutuwa jin kai ne na Allah ga ɗan adam. Saboda kar ka ɗauka, don Allah baya hukunta abin da yake zama sharri ga mutane, sai dai rashin tunani domin da kuma rashin daɗi. Saboda duk wanda aka ce rashin lafiya ya same shi, ya suma, hankalin masoya zai tashi. Don haka idan aka ce ma annabi ya suma, wannan ba na ƙasa ba ne. Da an ce annabi ya samu taɓin hankali, wannan ne na ƙasa. To sai al-Imam Nawawi ya ce, wal hikmatu fi jawazil marad alaihim, me yasa Allah ya ƙyale annabawa suke samun rashin lafiya? Saboda idan ana maganar masu gata wurin Allah, babu kamar manzanninsa, masoyan Allah subhanahu wa ta'ala. To amma duk da haka sai Allah ya ƙyale rashin lafiya yana samun su, wa masa'ibid duniya, haka nan musibin duniya sukan samu annabawa. Me yasa? Sai aka ce amsar guda biyu ce. Na ɗaya, taksiru ajrihim, saboda Allah ya daɗa ƙara musu lada, saboda ita rayuwa ta duniya jarabawa ce. Matuƙar kayi haƙuri, lada Allah yake baka. To idan aka ce annabi bai samu cutuwa ba, mabiyansa sun samu cutuwa, sai a waye gari mabiyan sun fi shi lada. To sai zama annabin Allah yana jaraba shi saboda ladansa ya fi na mutane yawa, kamar yadda annabi da kansa ya faɗa. Ya ce zafin ciwon da yake ji ya ninka zafin ciwon da duk wani musulmi yake ji a duniya. Ne shi ne sahabi yake tambayansa, saboda ladarka tafi na kowa kenan? Sai manzo Allah ce ƙwarai kuwa. Allah ka sa mu iya koyi da shi. To wannan shine dalili na farko abinda yasa Allah yake ƙyale annabawa su samu rashin lafiya, saboda su samu lada mai yawa. Na biyu fa, me dalili na biyu? Li Allah yaftatina nasu bihim, saboda inda a ce annabawa ba su kamuwa da ciwo, to da sun zama fitina ga aƙidar mutane. Za a wayi gari mutane sun koma bautar annabawan, saboda ba za su taɓa yadda annabawa mutane ne ba. Ya ce ai wanda baya ma ciwo, ai kaga ba mutum ba ne, abin bauta ne.
To sai Allah ya sa annabin zai yi ciwon kai yanda za ka yi ciwon kai. Sai ka ce, a to ashe abin da na yi ne. Wanda shi ma annabin da ya kawo mana kaga bai tsira ba. Kaga za ka gane akwai mahalicci wanda yake da ikon ɗora rashin lafiya akan bayi. In ba dan haka ba, da an wayi gari ya abudunahum lima yadhharu alaihim min al-mu'jizati wal ayatil bayyinati, musamman saboda annabawa suna mu'jiza. Idan mutane suka ga mu'jizar annabi ya ce, ai wannan shine Allah, shine abin bauta. Me ya faru da Kirista? Ai abin da ya faru kenan yasa suka koma bautar annabi Isa alaihi salam, saboda yana tada matattu, yana warkar da marasa lafiya, amma da izinin Allah. Wanda suka ce, a'a, ai shi kansa ne yake yi, don haka abin bauta ne. To sai Allah ya kauda wannan saboda inganta imanin sahabban Annabi Muhammad. Aisha ta ci gaba da cewa, thumma afaqa, sai manzon Allah ya farfado. Da ya farfado, kaga karo na biyu kenan, manzon Allah ya sake cewa, a sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Kulna, muka ce, la, ba su yi sallah ba. Wa hum yantazirunaka ya Rasulullah, suna nan suna jiranka ya Rasulullah. To me yake nuna maka a nan? Yana nuna maka abubuwa guda biyu. Na ɗaya, sahabban annabi ba su damu ba in ma annabi zai kai 12n dare bai fito ba. Saboda me? Saboda wancan hadisin. Manzon Allah ya gaya musu, wala yazalu ahadukum fi salatin man tadhara salata. Muddin kana jiran sallah ana rubuta maka ladan kana sallah. To kaga ko wanda ake ta rubuta mai lada ai bai da gaggawa. Saboda ka bai da damuwa dan liman bai zo ya ba da sallah da wuri ba. Saboda kai sa sahabbai babu mutum ɗaya da ya bar masallacin bare ya tunanin ya tafi gida. Ka gani, kuma abu na biyu yana nuna maka cewar idan liman yana kusa, an tabbatar liman yana nan, to bai kamata wani ya ja gaba ya ba da sallah ba sai da izinin wannan limamin. Allah ya samu gadi. Ai saboda sun tabbatar annabi yana nan. In ka tuna misali a lokacin da Abdurrahman bin Auf ya yi limanci, saboda sun san manzon Allah baya nan. A lokacin da Sayyiduna Abubakar ya yi limanci, lokacin da manzon Allah ya tafi sulhu ga wata kabila da take Quba, saboda sahabbai sun san annabi baya kusa, shi yasa sai Sayyiduna Abubakar ya wuce ya ba da sallah. Amma a wannan karo fa kowa ya san annabi yana cikin gida. To ta ya za a yi wani ya wuce ya ba da sallah baya ga cewar babban liman yana nan? Kaga wannan ya karantar da mu kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa, dalilun ala annahu idza ta'akhkhara al-imam an awwal al-waqti, idan liman ya ɗauki lokaci bai fito ba a farkon lokaci, wa rujiya maji'uhu ala qurbin, in dai ana tsammanin liman zai iya dawowa ba da daɗewa ba, yantazir wala yataqaddam ghayruhu. Saboda haka abin da za a yi shine za a jira, kuma ba wanda ke da iko ya je ya ba da sallah. To lokacin da matan suka ce mutane na nan suna jiranka, sai manzon Allah ya ce, ba'uli ma'an fil mikhdabi, ku zuba min ruwa a cikin kwatanniya. Fa fa'alna, sai muka yi haka, fagtasala, sai annabi yayi wanka, magana ta kare. Kaga daga nan mun fahimci wata ka'ida guda. Mecece ka'ida? Duk mutumin da ya suma ya kamata ya yi wanka. Ai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne jagoran mu, kuma abin da Aisha ta faɗa tabbas annabi ya suma, idan ya farfado sai ya ce a zuba min ruwa, sai ya yi wanka. Ai wannan wankan ba wai saboda kawai tsarki, saboda ya samu kuzari ba, la, yana karantar da mu ne. Allah ya samu gane. Amma duk da haka, ajma'al ulama ala annahu la yajibu alai, duk malaman sunna sun yi ittifaqi wannan wankan ba dole ba ne. Saboda haka idan mara lafiya ya suma, dan ya farfado ba za ka ce sai ka yi wanka kafin kai sallah ba. Ba kowa ke da dauriya irin ta manzon Allah ba. Ba ka da lafiya kuma ka ce a zuba ma ruwa ka je kai wanka. Wani rashin lafiyar nasa ba zai iya tashi ya yi wankan ba. Don haka duk malaman sunna kaf sun ce wankan ba dole ba ne, amma mutumin da yake da kuzari Zaka gani a Kitabul Majmu, yana mujallal nabi shafi na 23 ta bayanin al-Imam an-Nawawi, kuma yana Sharhu Sahih Muslim a juz'i na 4 shafi na 102. Abinda malaman sunna gaba ɗaya suka tabbatar kenan, ba dole ba ne, amma dai abin da ya kamata a ce an yi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an zuba masa ruwa, yayi wanka, summa dhahaba liyanu'a, sai ya tafi akan zai yunkura, fa ugumiya alai, sai ya sake suma. Summa afaqa, manzon Allah sai ya farfado. Fa qala, sai ya sake tambaya, a sallan nasu, ko dai mutane sun yi sallah yanzu kam? Fa kulna, sai muka ce la, ba su yi sallah ba, duk masallacin babu wanda ya fita. Wa hum yantadirunaka ya Rasulullah, suna nan suna jiranka ya Rasulullah. Dan duk inda ka kai ga son manzon Allah baka kai sahabbansa ba. Kuma duk sun riga sun san manzon Allah ba shi da lafiya. Ba maganar wani yana garaje ya ce bare bar masallaci ya tafi gida. Kowa yana son ya ga cewar annabi ya fito ya ba da sallah, don babu abin da suke so a duniya kamar manzon Allah. Hankali ya tashi. Sai Aisha ta ce, wannasu ukufun fil masjidi, gaba ɗaya mutane sun taru a masallacin, wato mujtami'una muntaziru, an haɗu kuma ana jira, masallacin yana cike babu mutum ɗaya da ya bar masallacin. Ta ce yantaziruna Rasulallah. Sai Aisha ta ce wace sallah? Li salatil isha'il akhira. Wannan sallar isha ce, sallan dare na ƙarshe. Dan sallan dare na farko ita ce maghrib. Sallan dare na farko ita ce maghrib. To wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga wannan gaba, shine sai manzon Allah ya ce ku je ku gaya ma Abubakar ya ba wa mutane sallah. Fa arsala Rasulullah, sai manzon Allah ya aika ila Abi Bakarin an yusalli bin nas. Sayyidina Abubakar ya ba wa mutane sallah. Wannan a taƙaice kenan, don hadisin yana da tsawo, amma a taƙaice yanzu muna iya fahimtar cewa fahimtar muhimmancin sallar jam'i. Sau nawa annabi yake yunkurin ya tashi ya faɗi ya suma, amma fa ƙoƙari manzon Allah yake sai ya halarci sallar jam'i. To kaga idan ma akwai wani hadisin da yake nuna mana muhimmancin sallar jam'i a bayan wannan hadisin ne. Sannan idan ma akwai wani hadisin da yake nuna muhimmancin jiran a yi sallah a bayan wannan hadisin ne. In ka dubi bayanin al-Imam Nawawi ya zo a Sahihu Muslim, kamar da muka ce riwaya tana Sahihu Bukhari, tana Sahihu Muslim, babu istikhlaf al-imam, hadisin 418. Al-Imam Nawawi ya ce to idan ka ɗauki wannan hadisin, fa'idoji da malamai suka cire a ƙarƙashinsa suna da yawa. Ya ce minha, daga cikin fa'idojin da aka samu, fadlu Abi Bakarin as-Siddiq radiyallahu anhu. Wannan hadisin yana nuna darajar Sayyiduna Abubakar. Kar mu manta fa, duk wani masoyin manzon Allah yana masallacin, duk masoyin manzon Allah, duk wani makusancin annabi yana masallacin. Manzon Allah ya yi yunkurin ya tashi ya suma, ya yi yunkurin ya tashi ya suma akai akai. Ƙarshe sai manzon Allah da ya tabbata ba zai iya fita ba, ya tabbatar ba zai iya fita ba, sai manzon Allah ya ce ku aika ma Abubakar ya ba wa mutane sallah. Yanzu idan mutum yana da hankali ba zai raina wannan mutumin ba, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana jinya kuma jinyar ajali, ya ce a aika mar ya ba da sallah. Kaga magana ta ƙare. Idan akwai yarda na Allah ga Sayyidina Abubakar, babu wanda ya santa kamar manzon Allah. Idan Allah ya yarda ta Sayyidina Abubakar, babu shakka babu wanda ya san wannan kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce ku je ku aika ma Sayyidina Abubakar ya ba wa mutane sallah. Wanda in ka ji hadisin ma yanda ya zo da tsawonsa, da aka je wajen Sayyidina Abubakar sai ya ce kai Umar tashi ka ba da sallah. Sayyidina Umar ya ce ai an san da ni aka ce kai za ka yi. Nan ma fa sai da aka yi darga, da Sayyidina Abubakar, bai yaddan ba saboda tawali'u. Allah ka sami koyi da su. Yace wa tarjihuhu ala jami'i sahaba, annabi ya rinjayar da sayyidina Abubakar akan dukkan sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa tafdiluhu, annabi ya fifita sayyidina Abubakar. Wa tanbihun ala annahu ahaqqu bi khilafati rasulillah min ghairihim. Ciwon ajali, manzon Allah ya ce Abubakar ci gaba da ba da sallah. Sayyidina Abubakar bai bar ba da sallah ba sai ga labari Allah ya karɓi ran manzon Allah. Yanzu idan akwai mutumin da yake da hankali, ya isa ya zo ya ce to ba ni wuri, ni ne shugaba yanzu. Ai an san da kai lokacin da annabi yake ciwon bai ce a kira ka ba. Kaga annabi ya ce wane ba da sallah, kuma duk mutumin da ya iya zama limamin ka, to wallahi don an ce shugabanka kar ma kai gardama. Saboda limancin ibada, wanda ya jagorance ka akan aikin ibada, ashe shi cancanta a ce ya jagorance ka akan al'amarin duniya. Saboda idan ya iya jagorantar ka akan ibada, ya nuna cewar mai tsoron Allah ne. Idan ko ya zama mai tsoron Allah, to shi fi cancantar ya zama shugabanka al'amura na duniya, saboda shi ne wanda zai ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gane. Shi yasa al-Imam Nawawi ya kawo waɗannan bayanai saboda fahimtar Ahlus sunna ne gaba ɗaya. Sai ya ce wa minha, kuma wannan labarin yana nuna mana annal Imam idza arada lahu uzrun, shi liman idan hanzari ya bijiro masa an huduri jama'a, ya zama cewa ba zai iya halattan sallah ba, to abin da ya kamata istakhlafa, sai ya bayyana wanda zai yi sallah, man yusalli bihi, ya halifantar da wani wanda zai ba da sallah. Kaga in yayi haka yayi koyi da manzon Allah. To amma idan liman zai zaɓi wani, kaga kenan innahu la yastakhlifu illa afdalahum. Abin da yake nuna mana, idan liman zai ce wane ba da sallah, to ya tabbata ya fi kowa daraja, ya tabbata ya fi kowa daraja, don abin da manzon Allah yake nan. Annabi da ya ce a ba da sallah sai ya aika ma sayyidina Abubakar, saboda sayyidina Abubakar ya ɗara duk wani sahabi ta wajen daraja. Don haka in ka dubi bayanin malaman fiqhu, zaka ga malaman fiqhu a ƙarƙashin wannan suka ciro hukunci. Kusan duk littafin fiqhu in ka duba haka zaka gani, kamar misali littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, yana mujallar na farko shafin 365, ya yu'zaru yani fi tarkihima. Wannan labarin shi yake nuna cewar akwai hanzari da ake la'akari da shi, cewar mutum yana iya barin sallar jam'i a dalilinsa. Menene wannan hanzari? Sai ce almarib, mara lafiya. Duk mutumin da yake da rashin lafiya, kaga yana da uzurin ya bar zuwa sallar jam'i. Saboda me? Koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An yatakhallafa anil jama'ati min ajlil marad, saboda wannan rashin lafiyan ya zama ba zai je sallar jam'i ba, bayi da laifi a wurin Allah. Kaga saboda abin da ya faru ga manzon Allah. Amma abin da za mu lura, wani irin rashin lafiya, dan ciwon kai, yar mura, dan zazzaɓi, wannan ba irinsa ba ne manzon Allah yake zuwa jam'i aiko. Ai idan muka lura sai annabi yayi yunkurin zai tashi ya faɗi ya suma, ya yunkurin zai tashi, wato inda a ce annabi zai iya tafiya to da ya tafi. Wanda kuma abin da ya faru kenan, domin sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali da Abbas, ya zamanto baya ma iya tafiyan, ya jingina a kansu, damansa wannan, daman hagunsa wancan, haka suka ja shi zuwa masallaci, saboda dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalin sahabbansa. Allah ya kara musu yarda. To shine sai Ibn Qudama ya ce, la a'lamu khilafan baina ahli ilmi anna lil marid an yatakhallafa anil jama'ati. Babu shakka duk malaman sunna sun ce mara lafiya yana da damar ya ki zuwa sallar jam'i. Amma abin da ake lura da shi, rashin lafiya mai tsanani. Kuma ƙarƙashin rashin lafiyar nan aka samu kuturta, aka samu cutar kuturta wa gairihi, wa kanu la yajiduna mawdi'an yatamayyazuna fi. Idan ya zama babu makawa, akwai wata cuta da za ta iya kama mutane misali, kaga tunda an ce rashin lafiya uzuri ne, kaga kenan duk wata cuta da za ta iya kama mutane a dalilinsa ya kamata kai ɗin kanka ka daina ma zuwa sallar jam'i, saboda taimako ga bayin Allah, bi haisu la yalhaqa bararuhum bin nasi, domin idan ka je kaga zaka cutar da mutane kenan. Wa illa fa innaha tajibu alaihim ittifaqan. Idan rashin lafiyan bai tsananta ba, ko kuma rashin lafiyan naka ba mai kama mutane ba ne, ya kamata ka je sallar jam'i. Zaka ga wannan a littafin fiqh kamar Hashiyatul Imam Ad-Dusuqi, mujallal na farko shafin 389. Don haka yasa duk wani rashin lafiya ana ɗaukan sa a matsayin uzuri idan ya tsananta. Ƙarƙashin rashin lafiyan sai aka samu mai jinyar mara lafiya shi ma. Idan mutum yana jinyar mara lafiya, shi ma kamar mara lafiyar ne, shine al-mumarrid. Saboda me? Saboda aya ta 16 ta Suratut Taghabun, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye Allah gwargwadon iyawanku. To dalilin haka yasa za mu karanta hadisi na gaba, wanda shi yake yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna ana iya barin sallar jam'i, kuma shi zai gwada maka fahimtar sahabban Annabi Muhammad game da wane irin rashin lafiya yake sa mutum yake zuwa sallar jam'i. Wa an Abdullahi bin Mas'udin, an karbo hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad. Kaga Abdullahi bin Mas'ud yana cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta, waɗanda suka fi kusa da manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud yake gaya mana, shi yasa ya ɗauko wannan hadisin. Radiyallahu anhu qala, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, man sarrahu, asali idan kaga wannan kalmar ko dai ta fito daga bakin manzon Allah ko wani sahabi, abin da annabi yake nufi man ahabba, man a'jabahu, shine man sarrahu, wanda yake so. Wato idan dai kana so an yalqallaha gadan musliman, idan dai kana son a gobe lahira ka haɗu da Allah kana musulmi, ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Wanda ya iya tashi a kiyama yana musulmi ba munafiki ba ne. Allah ka tsare mana imani. To shine Abdullah ibn Mas'ud ya ce idan har kana son haka, shine man sarrahu, man ahabba, man yu'jibuhu an yalqa Allah gadan, wanda duk yake son ya haɗu da Allah a gobe, kaga yana nufin lahira, musliman, kana matsayin musulmi, da sai ce fal yuhafiz ala haula'i salawati, ya tsara waɗannan sallolin. Kaga yana nufin salloli guda biyar na farilla. Ina ya kamata ka tsare, a ina ya kamata ka riƙa sallan farilla? Haythu yunada bihinna, a inda ake kira, a inda ake kira. Me yasa Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan? Saboda ai mutane sukan yi jam'i a wurin da ba a kiran sallah. Misali, zaka samu akwai wasu a majalisin hira, suna hira, in lokacin sallah yayi sai a tashi a yi jam'i. Wannan jam'in Abdullah bin Mas'ud ya ce ba shi yake magana akai ba. Ai kaji ya ce haisu yunada bihinna, a gurin da ake kiran sallah, ake kira a zo a yi sallah. To kaga majalisi ban da shi, musalla ban da shi. Zaka samu mutane, mutum a ofis ɗinsa ya zauna ya yi sallah. A babu. Abin da yake tabbatar mana ka je masallaci. Kuma wannan shi yake nuna cewar duk wani masallaci da ake sallah biyar ya kamata a mar kiran sallah, saboda wannan hadisin, domin abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa kenan, fal yuhafiz ala haula'i salawati haisu yunada bihinna. Kaga ya gwada cewa salloli biyar na farilla ana musu kiran sallah a ina? A masallaci ratibi wanda yake da limami yana ba da salloli guda biyar. To idan za ka yi sallah, Abdullahi bin Mas'ud ya ce tabbata wannan masallacin masallaci ne ratibi. To don haka za ka ga mutane suna sallah a gefen titi ko wani a shagonsa, yana ganin larura ce.
To ba shakka, kamar hadisin da muka karanta a baya, ai annabi ya faɗa akwai sallar mutum ɗaya yana da lada, amma sallar jam'i ya fi. To kuma wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud tana nuna mana ka kiyaye kar ka zama munafiki. Ka kiyaye kar ka zama munafiki, domin bari ka ji ƙarshen magana. Yace fa inna Allaha shara'a li nabiyyikum, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma annabinku, kaga yana nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya shar'anta masa sunanal huda, hanyoyin shari'a. Idan aka ce sunanul huda, ana nufin tariqul huda, wato hanya ta shari'a. Allah ya shar'anta hanyoyi na shari'a, idan mutum ya bi su zai samu shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan hanyoyin wa aka karantar? Waye Allah ya karantar da shi? Shine annabi Muhammad. Kaga abin da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, idan ma kana son sanin wata hanya ta tsira, to sai ka dawo tafarkin annabi Muhammad, saboda duk wani hanya, duk wata hanya, shi yasa ya kawo sunanal huda, hanyoyi na shari'a. In dai kana son ka tsira ne, babu shakka sai ka bi manzon Allah. Allah ka samu iya. To sai ya ce walau annakum, ya ce wa innahunna, kuma waɗannan sallolin min sunanil huda, haka ne ko? Amma ya kuskure ya sa man sananal huda, sunanal huda, wanda kuskuren wasali ne. Waɗannan sallolin min sunanil huda, suna daga hanyoyin shari'a, wato hanyoyi na tsira. Kar ka ɗauka don kana sallah kawai amma ka ba zuwa jam'i za ka tsira a kiyama. Annabi ya tabbatar mana sallar jam'i yana daga hanya ta tsira a ranar tashin kiyama. Ai wancan misali ma ya ishi mai hankali. A ce annabi ya yunkura saboda ya tafi sallar jam'i ya faɗi ya suma. Kaka kai ka san sallar jam'i tana da muhimmanci. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce walau annakum sallaitum fi buyutikum, da dai za ku ci gaba da sallah a gidajenku kawai. Sai ya ce kama yusalli hadal mutakhallif fi baitihi, kamar wannan mutumin da ya noƙe yake sallah a gidansa kurum. Haka kurum mutum ya kama sallah a gidansa ba zai je masallaci ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce inda za ku daina zuwa sallar jam'i la taraktum sunnata nabiyyikum, babu shakka da kun bar tafarkin annabinku. Saboda ai ga misali yanda aka samu hadisai yanda annabi ya riƙe sallar jam'i da muhimmanci. Manzon Allah bai taɓa barin jam'i ba sai a wannan jinyar na ajali. Ka duba shekarun da manzon Allah ya yi yana isar da manzanci, tun yana garin Makka har aka dawo Madina, annabi shi yake limanci, ba a taɓa neman manzon Allah a masallaci an rasa ba, sai a wannan karo. Kuma ga dalili wanda shine matansa suke ba mu labari. Ya ce to idan da za ku daina zuwa sallah, babu shakka da kun ba tafarkin manzon Allah. Walau taraktum sunnata nabiyyikum, kuma da za ku bar sunnar annabinku, me zai faru? Labalaltum, da kun bata. Ka duba dai, daga barin jam'i sai bata. Wa ma min rajulin, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce babu wani mutum ya tatahharu wanda zai yi tsarki, haka ne? Babu wani mutum wanda zai yi tsarki fa yuhsinu tuhura, ya kyautata tsarkin nashi, wato hadda alwala, thumma ya'midu ila masjidin, sai ya doshi wani masallaci min hadhihi almasajid, daga waɗannan masallatan, illa kataballahu lahu, face Allah ya rubuta masa bi kulli khatwatin yakhtuha, duk takun da ya taka, hasanatan, ana rubuta mai lada, wa yarfa'uhu biha daraja, Allah ya ɗaga maka martaba, wa yahuttu anhu biha sayyi'a, Allah ya goge masa laifi. Wa laqad ra'aytuna, ya ce ni na gan mu sahabbai, wato yana ba mu labarin zamanin sahabbai, zamanin Annabi Muhammad yana da rai, salawatullahi wa salamu alai. Wa ma yatakhallafu anha, Abdullah bin Mas'ud ya ce babu wanda yake noƙewa ya ƙi zuwa sallar jam'i illa munafiqun, sai dai munafiki. Shi ma wannan munafikin ma'lumun nifaq, wanda munafincinsa sananniya ce, wanda sananne ne, wato an riga an san cewa wannan mutumin munafiki ne, shine kadai a zamanin Annabi yana da rai zaka ga an yi sallah bai zo ba. Saboda haka idan aka yi sallah babu mutum, zaka ga sahabbai suna bin sa har gida, lafiya, me ya faru? Sai ce wa laqad kana ar-rajulu, za ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutum yu'ta bihi, an zo da shi masallaci, yuhada bainar rajulaini, ana jansa a tsakanin mutane biyu, wato ba zai ma iya takawa ba, sai ya dafa wani ta dama da hagu, hatta yuqama fi saffi, sai an tsai da shi a sahu saboda ya samu sallah a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan riwaya guda kenan, tana Sahihu Muslim, babu salatul jama'a min sunanil huda, hadisin 654. To sai ce wa fi riwayatin, akwai wata riwayar kuma, Abdullah bin Mas'ud ya ce laqad ra'aytuna, ni na ga mu sahabbai, wa ma yatakhallafu an salati illa munafiqun. Haka ne, babu wanda yake noƙewa ya tafi sallar jam'i sai munafiki. Shi wannan munafikin qad ulima nifaquhu, an riga an san munafincinsa, aw maridun, ko mara lafiya. Kaga kenan ya taho da uzuri na rashin lafiya wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah, ko mara lafiya. To sai ya nuna mana ba kowane irin rashin lafiya ba. In kana al-maridu la yamshi baina rajulaini, kaga ya fassara ma'anan yuhada baina rajulaini, wato zaka ga mara lafiya yana tattakawa a tsakanin mutane biyu, ya dafa wani ta dama wani ta hagu, hatta ya atiya salata, har sai ya je sallah a masallacin manzon Allah. Wa qala, sai ya ce inna Rasulallah, lallai shi manzon Allah, allamana, ya sanar da mu, wato Annabi ya koyar da su sunan alhuda, hanyoyi na shari'a. Sai ce wa inna min sunanil huda, yana daga hanyoyin shari'a, as-salata fil masjid alladhi yu'azzanu fihi, ayi sallah a masallacin da ake kiran sallah a cikin sa. To kaga kenan idan dai mutum yana son ya zama yana tare da manzon Allah, to dole ne ya kasance mai ƙoƙarin kulawa da sallar jam'i, yayi sallah a masallacin da ake haɗuwa ayi sallar jam'i. Wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud kaga yana tabbatar mana abin da muka yi magana a kai, don yana nuna ba za ka bar sallah ba a masallaci sai idan baka da lafiya, kuma rashin lafiya ya kasance mai tsanani wanda zai iya zama maka illa, duk da cewar ba shi kadai ba ne, ba shi kadai ba ne, don akwai riwayar da yake cewa hasab minkum ahadan illa lahu masjidun yusalli fihi fi baitihi. Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa wata riwaya, yana cewa inni la ahsabu minkum ahadan illa lahu masjidun yusalli fihi fi baitihi. Abinda nake tsammani shine kun yi masallatai a gidajenku, inji Abdullahi bin Mas'ud. Kun yi masallatai a gidajenku, kuna sallah a ciki kurum. Kaga wannan shi Abdullahi bin Mas'ud bai ɗauka kana sallar jam'i ba. Idan ka yi masallaci a gidanka kurum kana sallah, in ji Abdullahi bin Mas'ud, ya ce wallahi wannan bai baka damar kayi riko da sunnar Manzon Allah ba. Sai ya ce falau sallaitum fi buyutikum, idan kowa zai yi masallaci a gidansa, ku riƙa sallah a gidajenku, wa taraktum masajidakum, kun bar asalin masallatai, sai ya ce la taraktum sunnata nabiyikum, wallahi kun bar sunnar Manzon Allah. Wanda in ka lura haka ne a yanzu, idan ka taba mutum zai ce maka saboda sha'anin tsaro, don haka zai masallaci a gidansa, wancan yayi masallaci a nashi gidan. Shikenan abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa ƙarara da kansa, ya ce yusalli fihi fi baitihi, kuma sai da ya faɗa ya ce illa lahu masjidun, ya zama kowannen ku ya gina masallaci a gidansa yana sallah, ya bar zuwa babban masallaci. Babu shakka ba ƙaramin hadari ba ne. Wannan riwayar ba ta littafin nan da ya kawo, Amma za ka ganta a Sahihun Nasa'i, hadisi na 848. Sannan akwai riwayar da ta zo a littafin Al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 3622, ya ce hatta in kunna, in ji Abdullahi bin Mas'ud, ya ce mu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ma zuwa sallan masallaci kadai ba. Ya ce in kunna lanuqaribu bainal khuta, ba ma tafiya da sauri, sai mu ringa mammatso da takunmu, takun dama ya zo kusa da takun hagu, ana tafiya a hankali, saboda yawan takun shine gwargwadon yawan ladanka. Kaga kenan ba ma maganan wai ai sallah a gida ba ne, masallacin za su je, kuma saboda masallacin magani suke yayi kusa, saboda haka sai mutum ya ringa dabara, takun nashi sai ya ringa yi ya marmatso da kafafunsa, saboda Allah ya tarbuta masa lada. Yace wa inna fadla salatin rajul fi jama'a, fifikon sallar mutum a jam'i, ala salatihi wahdahu, akan sallar da ya shi kadai, ya ce bi 25 daraja, kamar riwaya ta Abu Huraira. Kaga shi ma ya rawaita wannan hadisin sabanin riwayar Abdullah bin Umar, wato yana cewa idan kai sallah a masallaci ladakka 25. To kaga kenan wannan ya tabbatar mana hatta Abdullah bin Mas'ud ya yarda cewa rashin lafiya uzuri ne. Rashin lafiya uzuri ne, amma rashin lafiyan da ya tsananta. To wannan ba shakka haka ne, kuma inda zaka koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu da ruwan sama. Ruwan sama shi ma uzuri ne da ke hana zuwa sallar jam'i, ba ma sallar jam'i ba har sallar juma'a. Al-matar wal bardu shadidani, amma ba kowane irin ruwan sama ba, sai ruwan saman da ya iya jiƙa ka, amma dan yayyafi wannan ba uzuri ba ne. Saboda haka idan aka yi ruwan sama mai tsanani, ko aka yi sanyi mai tsanani, ko iska guguwa mai tsanani, to a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hujjar cewa kana da damar kai zaman ka a gida, ba za ka je masallaci ba, domin akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Kan misali akwai riwaya ta Abdullah bin Umar yake cewa inna Rasulullah kana ya'muru al-munadi fayunadi bis salati. Manzon Allah sai ya kira ladan, ladan ya kira sallah, thumma yunadi fi athariha, bayan ya gama kiran sallah sai Annabi ya ce ka ce musu sallu fi rihalikum, ku yi sallah a masaukanku. Kaga Annabi da kansa zai gaya maladan, ka gaya musu haka, kowa ya yi sallah a masaukinsa. Kaga Annabi yana la'akari da kiwon lafiya, saboda idan aka ce kowa ya fito ya zo sallah ana ruwan sama, ruwan nan in ya daki mutane rashin lafiya za su samu. Sai manzon Allah ya sa ladan ya ce kowa ya yi sallah a gidajen shi. Sannan akwai riwaya ta Jabir bayan Abdullah bin Umar. Jabir ya ce kunna ma'an nabi fi safarin, muna tare da Annabi a wata tafiya, wato sun yi tafiya tare da manzon Allah, ya ce famutirna, sai aka mana ruwan sama. Faƙala nabi, sai Annabi ya sa a ce li yusalli man sha'a minkum fi rahlihi, wanda ya ga dama ya yi sallah a masaukin shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1127. Haka nan akwai riwaya ta Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa Annabi ya yi umarni ga ladani a wani dare da ake ruwan sama, fi yawmin matirin, idza qulta ashhadu an la anna Muhammadar rasulullah, idan kana kiran sallah, ya gaya ma ladani, idan ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai Annabi ya ce fala taqul hayya ala salati, kar ka yadda ka ce hayya ala sala, ku zo sallah. Sai Annabi ya ce a madadin ka ce hayya ala sala, qul, sai ka ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Sai ce fa ka annan nasan istankaru, sai ya zama kamar mutane sun kyamaci hakan. Lokacin da wannan ya auku bayan rasuwar Annabi Muhammad, sai zama Abdullah bin Abbas a zamaninsa wannan ya faru, sai zama mutane na a'a, ya kuma kiran sallah muka ji wata daban, ba irin wanda muka saba ji ba. Shine sai Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas ya ce fa'alahu man huwa khairun minni, wanda ya fi ni yayi haka. Kuma hadisin sa muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim.
Abdullahi bin Abbas ya ce wanda ya fi ni yayi haka. Kaga kenan annabi da kansa yayi umarni ga ladan, idan ya kira sallah, in ya zo kan ashhadu anna muhammadar rasulullah, an gama kiran sallah, ba zai ce hayya ala salati hayya ala fala ba, sai kawai ya ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Ko kuma in ka ɗauki hadisin Abdullahi bin Umar, sallu fi rihalikum, ku yi sallah a masaukanku, saboda suna halin tafiya. Idan aka ce buyutikum, kaga a cikin gari ne. Idan aka ce rihalikum, masaukanku, kaga ya gwada cewar tafiya akai. Allah ya samu gani. To sai hadisi na gaba ya ce at-targhibu fi salati fil falati, kwadaitarwa game da sallah a daji. Ana kwadaitar da mutum yayi sallah a daji, ko da a daji ne. Wato idan kana cikin tafiya sai ya zama lokacin sallah yayi, to kar ka bar wannan sallar, ya kamata ka yi ta a wannan gurin. Ya kawo hadisin 139, kuma shi ma wannan hadisin mun karanta shi a baya. Mun karanta shi a baya, shine hadisi na 88 in ka duba wannan littafin. Ya sake kawo shi ne saboda kawai ya kafa shaida da wannan hadisin a nan. Ana kwadaitar da mu mu riƙa yin sallah ko da a daji ne idan lokacin ta yayi. An Uqbata bin Amir, an karbo hadisin daga Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa ya ajabu rabbukum min ra'i ganam, mahaliccinku yana mamakin mai kiwon awakai. Mun yi sharhi akan wannan hadisin game da mamakin Allah subhanahu wa ta'ala fi ra'asi shadhiyatin bi jabalin, yana kan wani yanki na dutse. Idan aka ce shadhiya ana nufin qit'atun min aljibal, fi qit'atin min ra'sil jibal, wato mai kiwo ne ya hau saman dutse, yana kan saman dutsen lokacin sallah yayi, yu'azzinu bis salati, sai wannan mai kiwon ya kira sallah, wa yusalli, kuma yayi sallan shi kadai fa, sai da ya kira sallah kafin yayi sallan. Fa yaqulu Allah, sai Allah maɗaukaki azza wa jalla ya ce unzuru ila abdi, ku dubi bawana. Me ma'anar wannan? Al-ishara bi hadha ta'zim ala ta'zim, wato wannan yana gwada maka Allah ya girmama al'amarin wannan mutumin, girmamawar ba sau ɗaya ba. Allah ya girmama al'amarin wannan mai kiwon wanda yana daji, yana saman tsauni, amma duk da haka lokacin sallah na yi, ya kira sallah, aka yi sallah. Sai Allah yake cewa mala'iku unzuru ila abdi, ku dubi bawana, haza yu'azzinu, ya kira sallah, wa yuqimu salata, kuma ya tsaye da sallah. Ya khafu minni, saboda yana tsoro na. Ai dama abin da ke sa musulmi ya yi sallah, ya kula da sallah, tsoron Allah ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad gafartu li abdi, na gafarta ma bawana, wa adkhaltuhu aljannata, kuma na shigar da shi gidan aljanna. Kaga saboda kawai sallah guda da yayi a daji. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babul adhan fi safar, yana Sunanun Nasa'i, yana babul adhan liman yusalli wahdahu. Ya ajabu rabbuka min ra'i ganamin, wanda shine riwaya ta al-Imam an-Nasa'i. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 303, yana Sahihun Nasa'i, hadisin 665. Shi yasa in ka dubi littafin Bada'i'u Sana'i, yana mujallar na farko shafin 153, ya ce fihi dalilun ala istihbabil adhani wal iqama lil munfaridi. Wannan hujja ce da take nuna mutum ɗaya idan zai yi sallah to zai kira sallah yayi iqama, amma kar mu manta a ina ne? A daji. Kaga ba a cikin gari ba ne. Saboda haka idan a cikin gari ne fa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mutum ya kira sallah don zai yi sallah shi kadai. Saboda idan ma masallacin da za ka yi sallan misali ba a kira sallah ba, to ai wani masallacin an kira.
Don haka wannan kiran ya wadatar, ba sai mutum ya yi wani kira kafin ya tada sallah ba. Ana magana ne akan mutumin da yake daji, yana daji lokacin sallah ya yi sai ya kira sallah. To wannan babu shakka ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai hadisai da dama waɗanda suka zo da wannan ma'anar, amma dai ya kawo wannan hadisin kaɗai saboda ya nuna maka muhimmancin kiyaye lokacin sallah, ko da kuwa mutum yana cikin wani yanayi ne, ko da mutum yana daji ne, kuma ko da mutum yana ƙungurmin daji wurin da yana tsoro ma rayuwarsa. To idan lokacin sallah ya yi, ya kamata mutum ya sallah. Don akwai hadisin Salmanul Farisi. Hadisin Salmanul Farisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana ar-rajulu bi ardin falatin fahanati salatu, idan mutum yana daji lokacin sallah yayi, falyatawadda, yayi alwala, fa in lam yajid, in bai samu ruwa ba, fa in lam yajid ma'an falyatayammam, sai yayi tayammama. Fa in aqama, idan ya tashi zai yi sallah, Annabi ya ce idan mutum ya tsaya zai sallan a daji, salla ma'ahu malakani, akwai mala'iku biyu da za su yi sallah tare da shi. Wa in azzana, amma inda zai yi kiran sallah, wa aqama, ya tada iqama, idan da zai kira sallah ya tada iqama, sallah khalfahu, waɗanda za su yi sallah a bayan shi, min junudillahi man la yara tarfahu, rundunar Allah ne da ido bai ganin ta. Kai kana ganin kai kaɗai kai sallah, alhali wato ba kai kaɗai ba ne. Amma me ya bambanta su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa? Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, yana Sahihu Targhib, hadisin 249, hadisin Salman al-Farisi. Manzon Allah ya faɗi wannan saboda ya nuna maka idan mutum ya yi sallar shi kaɗai, mala'iku biyu za su yi sallah tare da shi, tunda babu kiran sallah. Amma idan ya kira sallah ya yi iƙama, idan a daji ne, to falalar sallar tashi ba ta tsayawa gare shi kaɗai, Allah zai turo mala'iku su bi bayansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.